Gwamna Babagana Umara Zulum ya buɗe rukunin gidaje 500 a Nguro wanda ke ɗauke da ƙananan ƙauyuka 10 a ƙaramar hukumar Bama. Zulum ya buɗe gidajen ne a ranar Talata, inda ya miƙa gidajen ga mazauna garin waɗanda rikicin Boko Haram ya tarwatsa su zuwa sansanin gudun hijira. Gwamnan ya bai wa mutanen kayayyakin noma da sauran kayan masarufi, inda kowanne magidanci ya samu naira 50,000 50,000, mata kuma suka samu naira 30,000 30,000. Gwamnan ya ce bayan gina gidajen, an samar da makaranta da asibiti don kyautata rayuwarsu da na 'ya'yansu don ci gaba da rayuwar da suka saba a baya. Ya yi kira ga waɗanda suka koma da su ci gaba da nomansu na damuna da na rani, kuma gwamnati za ta ci gaba da tallafa musu yadda ya kamata. Shugaban kwamitin mayar da mutanen Nguro Sayen, Abba Jato Muhammad, ya bayyana ƙoƙarin gwamna Babagana Umara Zulum wajen mayar da mutane muhallinsu da kyautata musu rayuwa. Ya tabbatar wa gwamnan cewa za su raba wannan gidajen da kayayyakin da aka bayar da kuɗaɗen yadda ya dace ga mutanen ƙauyukan nan baki ɗaya. Waɗanda suka samu gidajen sun bayyana godiyarsu ga gwamna Babagana Umara Zulum da sauran kwamitin da suka tsaya wajen ganin sun koma muhallinsu da kyautata musu da kayayyakin noma.
Shekara 5 da wani something haka muna cikin kamfu, dare da rana kan mu sai yake, amma yanzu gashi ya yi mana alkawari cewa zai gina mana gida, ya gina ya kawo mana. Har yau mun gan alkawarin sa, Allah ya cika masa nashi ma.
A lokacin da na kan kullum muna cikin damuwa, yanzu haka ma kamar zan yi kuka, murnan da nake ji kamar yi kuka. Na gode, na gode, na gode, Allah ya kara ɗaukaka. Insha Allah za mu kwakwarta, mu ma za mu yi noma, insha Allah ba za mu sa shi kunya ba, insha Allah.
Gwamna Zulum ya kai ziyaran inda ake gina gidaje 500 a garin Dara Jamal da ke ƙaramar hukumar Bama. Ya ce suna ƙoƙarin dukkanin gina ƙauyukan da suka dace a jiha domin rufe sansanin 'yan gudun hijiran da suka rage a jihar Borno baki ɗaya. Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.